Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dan uwa da ya tambaya kan shin ana yi mamaci layya. Amsar tambayar ka shine, na farko, idan ya zamanto yayi wasiya. Idan ya zamanto yayi wasiya, kamar misali ya ce cikin dukiyar shi ai mai layya. To asali wannan ana tabbatar da wasiyar shi. Don idan mutum ya yi wasiya a cikin abin da bai wuce ɗaya daga cikin ukun dukiyar shi ba, ya zamanto wasiyar ba cikin abu ne wanda yake sabon Allah ba, wajibi ne a tabbatar da ita. Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu 'ala alladhina yubaddilunahu. Wanda ya canza wasiyar mamaci bayan mutum ya ji ta daga gare shi, to zunubin yana kan mutumin da ya canza wasiyar. Wannan na farko kenan. Na biyu, ya zamanto kayan karagonka na layya, amma a niyyarka mahaifinka da ya rasu, mahaifinka da ya rasu ko mahaifiyarka da ta rasu ko mahaifinka da suka rasu, a niyyarka suna tarayya da kai a cikin ladar ragon naka da kayanka, amma ba ka keɓance su ba ne da rago mai zaman kanshi. Sai dai a niyyarka ka ƙulla niyyar cewa ku da su ku yi tarayya cikin ladar, amma dai ragon naka ne. To wannan ya halatta. Kuma wannan shine asalin abin da annabi ya aikata lokacin da ya layya domin kanshi da al'ummar shi, wanda al'ummar shi mamatansu da masu rai sun shiga, amma a goye, tunda asalin ragon nashi ne, amma al'ummar shi ta shigo ne ta ba'an, sun bi shi ne a ciki. Hali na uku, idan ya zama ma'ana hali na uku shine mutum ya keɓance rago na musamman saboda misali mahaifin shi ko mahaifiyar shi da ta rasu. To wannan hakikatan malamai suna da saɓani da maganganu a kai. Akwai wanda suke ganin cewa ya halatta a yi haka, suna kawo hujja da hadisin da al-Imam Abu Dawud ya rawaito da al-Imam Tirmidhi, cewa Ali bin Abi Talib ya yanka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ragon layya, kuma ya bayyana da cewa Annabi ya mai wasiyar haka. To kaga wannan hadisi na daidai bai inganta ba, akwai illoli kusan biyu zuwa uku ga akan shi. Sannan Aliyu cewa yayi wasiya, kaga idan ta tabbata Annabi wasiya ce mai, babin wasiya kamar yadda muka gabatar ya sha bamban da abin da ba wasiya ba. Sannan sai hadisin da annabi ya ma al'ummar shi layya da shi da al'ummar shi, kaga shi ma wannan ba ya keɓance ma kowanne daga cikin al'ummar, ba ya keɓance mai rago ba ne na kan shi. Wa inna ma annabi ya goya su ne tare da shi a cikin ragon shi, wanda wannan ya sha bamban da a keɓance mutum da rago. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yi ma mamaci layya ba da rago mai zaman kanshi. Annabi an yi mai rasuwa, kamar matan shi waɗansu sun rasu, kamar Khadija, akwai yayan shi da suka rasu yana da rai, akwai sahabbai a zamanin shi, su ma an yi musu rasuwa, iyayensu sun yi rasuwa, haka tabi'ai, amma ba taɓa samun sun keɓance mamaci ba da ainihin ragon layya. Da haka ba sunna ba ce a keɓance wanda ya ainihin rasu da ragon layya mai zaman kanshi. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai suka yi fatawar cewa wannan bai inganta, kamar 'yan Shafi'iyya da wanda suka yi muwafaka da su daga cikin malamai, wallahu a'lam.